Ci gaba da gudanar da addu'o'i na musamman da ƙungiyar kwamandojin Hizba ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙungiyar Nasiru Adamu Ibrahim, kwamandan Hizba na ƙaramar hukumar Tarauni. A wannan karan sun yi addu'o'in ne a ofishin Hizba da ke ƙaramar hukumar birnin Kano da kewaye. Taron wanda suka ce sun daɗe suna gudanar da shi domin gabatar da addu'o'i na musamman ga jihar Kano, sun ce suna yi ne domin Allah ya ci gaba da kare jihar Kano da al'ummar ta baki ɗaya. Da yake ƙarin haske akan yadda suke gabatar da addu'a, shugaban ƙungiyar kwamandojin na jihar Kano da ke ƙananan hukumomi 44, kwamandan Tarauni Nasiru Adamu Ibrahim ya ce.
Mun saba kwamandoji 44 na Kano State na Hizba, mun saba taruwa irin wannan mu sauƙi Qur'ani, mu yi addu'o'i don Allah ya ƙara wa Kano zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya ƙara ciyar da gwamnatin jihar Kano gaba. Dukkan wani shirye-shirye da ake zuwa wa al'ummar Kano, Allah ya kare su. Wannan mun riga mun saba, ba wai sabon abu ba ne. Kuma addu'a da muke yi muna gani kuma Allah yana karɓa, sai da haka muna gode Allah subhanahu wataala da ya bamu dama muke yin addu'a kuma yake karɓan addu'o'i. Wannan shine abin da ya faru a faru. Sai da haka ina kira ga yara da manya a cigaba da gwamnatin jihar Kano addu'a domin ta ɗore, domin kuma ta ci gaba da bulbulo da abin arziki a wannan jiha ta mai albarka.
Kamar an kai shekara ko kuma wata ko kuma za ka iya ƙiyasta lokacin da aka fara wannan addu'a?
Eh to, wannan addu'a tun kafin wannan gwamnatin jihar Kano ta yanzu ta kafu, mu muka yi ta addu'a Allah ya kafa ta, kuma muka yi sakamakon wannan Allah kuma ya amsa wannan addu'a, Allah ya tabbatar da gwamnatin jihar Kano. Sai da haka mun fara wannan addu'a tun ba a rantsar da mai girma gwamnatin jihar Kano ba. Muke kuma da wannan forum ɗin muke, domin mu ne kwamandoji wanda aka yi wa iban albarka a baya, aka kwashe mu saboda irin hulunan da suke kanmu. Sai da haka a yanzu kuma Allah ya sake dawo da mu, kuma gashi nan dai ba mu fasa ba. Dukkaninmu nan wajen a kwamandoji 44 na Kano State, dukkaninmu uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya, kuma muna tare da gwamnatin jihar Kano 100%.
Sakataren ƙungiyar Umar Abdullahi, kwamandan Hizba na ƙaramar hukumar Gwarzo, ya ce hukumar Hizba ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa tana samun nasarori wajen gudanar da aikace-aikacenta, da ya ce ya hakan yana ba su ƙaimi wajen ci gaba da yin addu'o'in samun ɗorewar zaman lafiya da kuma samun nasarar hukumar ta Hizba.
Ita addu'a muna yin ta ne akan Allah ya jagoranci wannan gwamnatin jiha tamu ta Abba Gida Gida, sannan kuma dukkan masu taimaka masa da mataimakansa da duk masu dafa masa Allah ya ba su nasara. Sannan Allah ya ba wannan gwamnati kariya daga dukkan makirai da makirci da ake shirya mata, Allah ya ba da kariya. Allah ya jagoranci al'amuranta, Allah ya ƙara gwamna hikimar tafiyar da al'amura. Sannan mu kuma ƙananan hukumomi da shi mai girma kwamanda Hizba Janar shine Malamin Daurawa da mataimakansa da DG da sauran dukkan daraktocin Hizba, Allah ya musu jagoranci, Allah ya dafa musu, Allah ya riko da hannayensu. Wannan shine dalilin sa muke yin wannan addu'a.
Wane nasarori kuka samu?
To mun samu nasarori iri-iri a irin abin da ya shafi ayyukanmu, irin su kama giya, irin su sulhu, irin su mai da batattu, irin su kayan mai da kayan tsintuwa, irin su sulhu tsakanin ma'aurata da magada, irin su abin da ya shafi, irin su wato abin da ya shafi kamo maɓannata da yan waɗanda ake cewa yan gudun niƙa da wanda suke duk, da kuma tallafi da muke ba matafiya, da duk wannan irin nasarori ne da muke samu a cikin ayyuka.
Kasancewa kuna kashe kuɗaɗe wajen yin wannan addu'a saboda mutanen da suke zuwa a ɗan ba da ruwa da abinci da sauransu. Shin ya kuke wajen samun kuɗaɗen?
Wannan kuɗaɗe wato mu junanmu ne muke yi, muke ba da gudunmuwa, ma'ana kowane kwamanda da abin da za a yanka mai ya kawo, mu haɗu mu haɗa kuɗin mu zo mu riƙa tafiyar da irin wannan abubuwa, da abin da ya shafi tarurrukan mu da abin da kuma ya shafi irin wannan, kowane kwamanda shi ke ba da gudunmuwa a haɗa gaba ɗaya.
Mai magana da yawun ƙungiyar kwamandojin na Hizba, kwamandan Hizba na ƙaramar hukumar Birni, Hamidan Tanko Alasaka, ya ce babu abin da ya fi addu'a a rayuwar ɗan adam, don haka ya sa mambobin ƙungiyar suke gudanar da addu'ar ga jihar Kano.
Babu shakka ba ma ita Hizba ba, ita kanta jihar Kano gaba ɗayanta tun magabata sun kafa ta ne da addu'a, karatun Alƙur'ani, salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi ne sirrin da ke riƙe da Kano. Naka addu'a a cikin yanayin da muke ciki na kwamandoji ba wani sabon abu ba ne. Wannan shine sirrin da Kano ta yi fice ta kuma zama mashahuriya a kowane ɓangare, a kowane fanni. Haka wannan addu'a tun kafin ma mu zama kwamandoji, tun da ake turka-turkar zaɓe muke ta addu'a har muka zama kwamandoji a cikin addu'a muke. Aka shiga turka-turka ta kotu ta shari'a, ka ci ba ka ci ba, a cikin addu'a muke har Allah ya tabbatar da mai girma gwamnan jihar Kano. Har yanzu nan Ba mu fasa addu'a ba, kuma muna yin ta a 44 local government. To alhamdulillah, a wannan rana ta yau 8 ga wata, ranar Asabar, na karɓi bakuncin wannan addu'a, kuma dukkanin kwandoji sun zo da al'umma da aramomi da malamai da limamai, an kwatanta wannan addu'a a wannan ƙaramar hukuma. Kuma ana nake yabawa, nake gode mai girma memba Injiniya Sagiru Koki da majalisar na tarayya, domin duk kayan shaye-shaye da kayan ciye-ciye da kuma abin addu'a shi ya ɗauki nauyi. Allah ya saka masa alkhairi, Allah ya ji kan hajjiya.
Za ka dai ƙungiyar kwamandodin Hizba da ke ƙananan hukumomi 44 na jihar Kano sun bayyana aniyarsu na ci gaba da yin addu'o'i ga jihar Kano domin samun zaman lafiya, yalwatuwar arziki mai ɗorewa a jihar Kano. Ƙarshen rahoton kenan.